Umartar mai sauraron Alqur'ani da shi, annahu yastami'u lahu wa yansitu fi salati al-jahariyya, ya saurari karatun Alqur'ani, ya ainihin shiru, ya gum a lokacin da ake sallah ta bayyana karatu. Idza qara'a imamuhu, idan limamin shi yana karatu yana ji, fa innahu ma'murun bil isati, shi zai yi shiru ne, domin an umarce ni da ya shiru ne ya saurari karatun liman. Hatta inna akthara ulama'i yaqulun, ya ce har ma mafiya yawan malamai suna cewa inna ishtighalahu bil insati, ya shagala da sauraron karatun limamin sa, aula min qira'atihi al-fatihata wa ghayraha, shi yafi gare shi sama da ainihin ya shagalta da karanta Fatiha. In banda allajnar da'ima lil buhus al ilmiyyah wal ifta ta ƙasar Saudiya da suka ainihin bayar da fatawar cewa Fatiha ba ta faɗuwa ga dukkanin wani masallaci har mamu. Suka ce don haka idan liman ya kai Fatiha kafin ya shiga sura, sai kai maza ka karanta Fatiha, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. To wannan hadisi am ne. To tunda am ne ko mutlaqi ne, ai akwai hadisin da ya zo ya kaidin sa. Mu ɗauki shi mutlaqin mu dora shi mana akan me? Muqayyad, wanda ya rage mashi faɗi. Da Annabi ya ce man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Duk wanda yake da liman, qira'ar liman ta fice. Ko wa idza qara'a al-imamu fa ansitu. Idan liman yana karatu kan baki ku shiru. Allah madaukakin sarki ka datar da mu. Allah ya ce dai wa idza quri'a al-qur'anu, idan za a karanta alqur'ani, fastami'u lahu, ku yi saurare ga karatun alqur'ani, ko kuma ku yi sauraren karatun alqur'anin dan Allah, ko kuma ku tsaya matuƙar iyawanku wajen jinsa, wa ansitu, kuma ku yi gum, kar ku rinka maganganun da ba su dace ba gaban zancen Allah, la'allakum turhamun, ko da a yi muku rahama, ko da a cikin ku. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Lokaci ko ina da shi sai mu tsaya. Na so a ce mun ƙara shi ita wannan sura, don haka sai mu haƙuri mu tsaya nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu ɗora da kai inda muka tsaya, ko mu shiga wato ainihin ita sura ta gaba cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaqa. Lokaci ya cika, yanzu za mu rinka tsayawa kan lokaci kamar yadda shi mai aiki ya cika aiki. Na haka sai mu tsaya insha Allah ta'ala. In muka kiyaye haka za mu rinka tsayawa, ko yaya aka samu sai a haƙura ya ƴan uwa. Qur'ani ba abun wasa ba ne. Mun ɗauki mun sani da littafin shirya ne. So ake mu fahimce shi, mu fahimci saƙon Allah madaukakin sarki a cikinsa. Ba wai kawai ana karanta ba ne dan tabarruki. Idan na tabarruki ne kawai za a ga sai a sauka. Sai mu fara sai mu sauka. Mai tayi da wannan da ya jawo kalma ya bani gishiri in bashi manda. Shikenan dandana sai mu sauka. To amma menene ma'anar? Shine littafin shiriya ne, to mu yi ƙoƙari ya za mu shiryatu da shi din. Allah ka shirye mu. Allah madaukakin sarki ka sa mu dace. Abinda muka faɗa zan daidai Allah ta mu cikin ladan, abin da yake na kuskure Allah madaukakin sarki ya mana afuwa mana rangwame. Kamar yadda wannan ya rubuto addu'a, ya rubuto tambaya ina ga, to haka za a rinka kasancewa ƴan uwa. Duk wanda yake da tambaya ya rubuta. Wannan dattijan da ire-iren su ne kawai za mu iya ma'uzuri, in ya ɗaga hannu yana da tambaya za mu saurare shi. Amma duk wani matashi, wani saurayi, waye da sauransu ya rubuta tambaya. Yau sai mu tantance tambayar ma tukun. Ta cancanta a ainihin karanta ta ma ko bata cancanta ba. Kun san yana daga cikin ma watakan Allah maɗaukakin sarki ya datar da kai a harkar ilimi, ka iya tambaya. Iya tambaya. Husnul su'al. Ba kowane ɗalibi ba ne iya tambaya. Don haka insha Allah ta'ala duk wanda yake da tambaya sai ya rubuta ta. Insha Allah ta'ala haka an karanta ta cewa mai ma'ana ce, kuma za ta amfane shi, za ta amfani al'umma, za ta amfani wa mahalarta. Ko da ta fuskanin sun sani ne a tunatar da su za a ainihin karanta ta. Inda akwai ƙarin bayani a yi bayani, a faɗi amsarta. Idan kuma ba a sani ba a ce ba a sani ba. Ya haƙuri sai an yi bincike ko? Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim ala abdihi wa habibihi wa nabiyyihi Muhammadin nabiyil huda wa rahma wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.